Assalamu alaikum. Wannan bidiyo ne na yi shi domin na faɗakar da kuma ja hankalin matasa, musamman masu sha'awar yin aure amma ba su da halin yin aure. Matasa, kuna da damar yin aure, sai dai ba kwa considering wannan option ɗin. Muna da 'yan mata zawarawa. Akwai irin mata zawarawa da ake kira sakin wawa. Wata kuma za ka ga cewa mai gidanta ne ya rasu ba a daɗe ba. Akwai su suna nan 'yan mata ne ƙanana masu ƙarancin shekaru. Za ka gansu shekara 19, shekara 20, 22, 23 da dai sauransu. Wata za ka ganta ɗan ɗanta guda ɗaya, wata kuma za ka ganta ma babu ɗan. Abin da take buƙata kawai mutumin kirki wanda zai zo su zauna su yi zaman rayuwa. Already daman tana da 'yan kayan ɗakinta da ta samo ko kuma da ta ɗauko daga gidan tsohon mijinta ko kuma daga gidan mijinta mamaci. Now irin sakin wawancan yawanci yara ne wanda za ka ga cewa an aura musu wani wanda bai dace da su ba. Sai ka ga an zo an samu problem, ya musu rashin mutunci, ya musu wulakanci, kuma ya zo ya musu saki na rainin hankali. A ƙarshe ya sanya rayuwarta a cikin damuwa da kuma tashin hankali. Irin waɗannan matan already sun riga sun koyi darasin rayuwa, sun riga sun shiga cikin rayuwar aure, suna da experience. Bambancin su kawai da 'yan mata shine 'yan mata za a iya cewa ba su taɓa sanin namiji ba, su kuma waɗannan sun san namiji. To amma ina tabbatar maka da cewa da za ka yi irin koyi da irin sunnan manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku duba daraja irin tasa, ku duba ɗaukaka irin tasa, amma bai fara da budurwa ba. Kuma da ya tashi farawa ma ba magana ake wata bazawara kawai ba. Nana Khadija, tarihi ya nuna cewa ta yi aure aƙalla daga guda biyu zuwa uku ko zuwa ma huɗu kafin wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Kuma ko da ya aure ta, ya aure ta tana da shekaru fiye da shi. Gap ɗin da ke tsakaninsu ba ƙaramin gap ba ne ba. So ina tabbatar muku da cewa matasa, tun da dai aure ya yi tsada, mata sun sa buri a ransu, ko kuma in ce 'yan mata sun saka buri, iyaye sun saka buri. Wallahi tallahi za ku yi wa kanku dabara ƙwarai da gaske idan kuka koma neman auren zawarawa. Suna nan, ka ba da cigiya akan Facebook, ka hau social media kawai ka rubuta ka ce ina neman bazawara sakin wawa ko wadda aka mutu aka bari, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Ina tabbatar maka da cewa sai ka samu wadda wallahi tana nan a shirye take ta shigo gidanka. Ba abin da za ka yi sai dai ka kawo sadaki ka bata, idan kana da hali ka ɗan kawo ɗan wani abu na hasafi kai mata. Ku je ku yi zaman ku lami lafiya, sai ma ka ma manta cewa ma ta taɓa aure. So don haka mu daina complain akan cewa aure ya yi wuya, aure ya yi tsada, yanzu ba za a iya yin aure ba. Maganan gaskiya shine muna cewa kanmu ahlus sunna, muna koyi da sunnan manzon Allah, amma sunnar in aka zo yin ta sai mu zaɓi wadda muke so kuma wadda take serving interest namu. Da haka ina kira gare mu gaba ɗaya, ga duk wanda Allah ya ba mu dama kuma yake so ya yi amma ba shi da kuɗin da zai yi, to ka je ka nemi 'yan mata zawarawa wanda aka sake su ko wanda mijinsu ya rasu, ka je ka samu ɗaya daga cikinsu ka aura ko biyu daga cikinsu ma ka aura. Wannan shine nasiha ta gare ku. Kaga kenan daga yau babu maganan complaint ɗin cewa aure yayi tsada. In aure yayi tsada, auren bazawara ma yayi tsada. Wannan shawara ce, ina fatan kuma za mu yi amfani da ita. Assalamu alaikum wa rahmatullah.